أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
آمين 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 آمين.
Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan ke gudanar da addu'a na musamman domin kyautatuwar Najeriya da ma 'yan Najeriya baki ɗaya. Masallacin dai wanda ya kasu kashi uku, akwai sashen masallaci, ɗakin taro da kuma sashi na karatu, wanda babu shakka zai taimaka wajen inganta al'amuran karatun addinin Islama a Najeriya.
Muna addu'a, muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba da dama da iko da aka samu ake gabatar da wannan waje wanda aka yi shi domin Maulana Sheikh Tahir Bauchi. Muna kuma taya dukkan zuri'an shi baki ɗaya, muna taya su murna kuma da dukkan sauran musulmai baki ɗaya.
Yin wannan abu, muna godiya ƙwarai ƙwarai gare shi, muna murna ƙwarai, muna fata Ubangiji yadda ya yi rahamar aka yi wannan, to ya sa rahama ga duk wanda yake da hannu akan wannan, especially shi kan shi Shehu Ɗahiru Bauchi da family nashi da kuma duk malamai da suka taimaka.
Malaman addinai daban-daban, yayin da suke karanto wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani da suke magana kan muhimmancin gina masallatai da sauran wuraren ibadu na addinin Islama, sun misalta rayuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi a matsayin abun koyi.
A wannan ayoyin suna magana akan ɗaukaka gini ne, watan ai gini a ɗaga shi, a ɗaukaka shi in ginin masallaci ne. A ɗaukaka ginin masallaci, adina Allahu an turfa. Akwai da ke akwai alƙawar da yawa. Wannan shine abin da ɗaya daga cikin manyan masana Alƙur'ani, Mujahid, ya fassara adina Allahu an turfa.
الله نور السماوات والأرض.
Wannan sabuwar masallaci dai ana sa ran zai kasance matattara ne na musulunci ga al'ummar Najeriya baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad.